Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai, Alhashadu Ash-Sha'bi duk 'yan Shi'a ne. Su ne al'umman da suka taimaka wajen kauda Saddam, suka bi gida-gida suna yanka Ahlus Sunna, yankan rago a Iraki. Yankan rago haka suke yi, a yanka yaro, a yanka mace, haka 'yan Shi'a suka dinga yi da sunan Alhashad Ash-Sha'bi. Abinda suka yi kenan.
A cikin kimanin mutum biliyan 8 da suke rayuwa a doron duniya, kai har da tsuntsaye da dabbobi, ban ga halitta da ta kai wannan halittar da ake kira Idris Dutsen Tanshi ƙwarewa wajen ƙarya da jahilci da toshewar basira ba. Bisa wannan magana da ya faɗa wacce take cike da baƙar ƙarya da toshewar basira da son zuciya. Domin kuwa kowa ya sani, duk mutum mai bincike ya san cewa an kayar da gwamnatin Saddam a shekara ta 2003 ne. Alhashid Sha'abi kuma da ya magana, an kafa ta ne daga shekarar 2014 a watan 3. A wannan lokacin aka kafa Alhashid Sha'abi. Kenan tsakanin faduwar gwamnatin Saddam a Iraki da kafa rundunar Alhashid Sha'abi akwai kimanin shekara 11 cir, akwai kimanin shekara 11 cir. Amma wannan baƙin jahilin maƙaryacin yake cewa Alhashid Sha'abi an kafa ta ne don a kayar da gwamnatin Saddam, sannan aka kakkashe Ahlus Sunna, aka yayyanka su kamar yadda yake za'amawa kuma yake faɗa, wanda wannan ƙarya ce. Duk mai bincike, duk wanda bidiyon nan ma ya zo gare shi, ina so ko ba ɗan Shi'a ba ne, kowace aƙida yake, ya taimaka ko a Google ne ya rubuta a Wikipedia, zai gani cewa an kafa rundunar Alhashid Sha'abi a shekara ta 2014 ne. Saddam kuma ya faɗa shekara ta 2003. To me alaƙa Alhashid Sha'abi da aka kafa a 2014 da kuma wato ainihin Saddam da aka kayar da gwamnatinsa a shekara ta 2003, lokacin da Amerika ta shiga Iraki? Wannan ya tabbatar da wannan mutumi baƙin jahili ne, cikakken jahili ne, tammi, baya fahimta komai. Kai can al'ummar take kallon wannan a matsayin malami, kai can al'ummar nan da take kallon wannan a matsayin mai tunani ko mufakkiri. Sannan daga cikin abubuwan da suke tabbatar da jahilcinsa da toshewar basirarsa a cikin wannan maganar da yi, akwai cewa wai Alhashidu Sha'abi runduna ce wanda dukkan su 'yan Shi'a ne, kamar yadda ya faɗa, wai duk 'yan Shi'a ne Alhashidu Sha'abi.
Kai, Alhashadu Ash-Sha'bi duk 'yan Shi'a ne.
Ya ilahi, duk wanda ya rubuta a Google zai gani, Wikipedia za ta bashi cewa Alhashidu Sha'abi runduna ce wacce take nizamiya, wacce na'am galibiya 'yan Shi'a ne a cikin Alhashidu Sha'abi. Amma bayan an kafa Alhashidu Sha'abi domin a yaƙi wato ainihin azzalumai 'yan ta'addan ISIS, Daesh da suka shigo ƙasar Iraki suke kashe Ahlus Sunna, suke kashe 'yan Shi'a, aka yi fatawa, Ayatollah Said Ali Sistani ya yi fatawa, aka kafa, aka samar da wannan runduna domin kora waɗannan 'yan ta'addan, kuma alhamdulillah aka yi nasara a kansu. To wannan runduna ɗin da aka yi kafa ta Alhashid Sha'abi ta tattaro ɓangarori ne da yawa, ko da 'yan Shi'a ne suka fi yawa, amma wallahi akwai Ahlus Sunna a ciki, sannan akwai Kiristoci a ciki, sannan akwai Izidiyun a ciki, sannan akwai Turkuman a ciki. Rundunar Alhashid Sha'abi ta tattaro dawa'i ɓangarori daban-daban da suke cikin wato ainihin ƙasar Iraki. Duk wani ɓangarori kusan mazauna Iraki suna da wato ainihin mutane a cikin Alhashid Sha'abi. Na'am, 'yan Shi'a ne suka fi yawa, amma wannan halitta saboda baƙin jahilci da toshewar basira yake cewa Alhashid Sha'abi wai runduna ce dukkan su 'yan Shi'a ne suke kashe Ahlus Sunna. Sannan jahilci na uku da ƙarya ta uku da wai Alhashid Sha'abi suna kashe Ahlus Sunna, suna yanka Ahlus Sunna.
Yankan rago haka suke yi, a yanka yaro, a yanka mace, haka Shi'a suka dinga yi da sunan Alhashad Ash-Sha'bi. Abinda suka yi kenan.
Wannan magana ce cike take da jahilci da toshewar basira. Duk mai bincike idan ya bincike zai ga Alhashid Sha'abi an kafa ta ne dan yaƙa 'yan ta'addan 'yan uwan waɗannan mai magana Idris Dutsen Tanshi, 'yan uwanka 'yan Da'ish, 'yan Boko Haram da suka shiga ƙasar Iraki don su kashe mutane. An kafa Alhashid Sha'abi ne don a tarwatsa su, a kore su, a gabayansu, kuma abin da ya faru kenan. Wani Ahlus Sunna a kashe? Sai dai kana nufin Ahlus Sunna 'yan uwanka 'yan Da'ish su ne Ahlus Sunna, to wannan babu matsala, za mu ce tabbas 'yan Shi'a sun yaƙi wato ainihin Da'ish, 'yan Boko Haram, 'yan uwanka da suka shigo ƙasar Iraki, tabbas an yaƙe su.
Amma ba wani ahlus sunna da Alhashid Sha'abi suka je suka kashe kamar yadda kake za'amawa. Wannan ya tabbatar da cewa abin da muke ta maimaitawa, duk wanda mabiyin addinin Wahabiyya, addinin Salafiyya, addinin ƙungiya, duk sanda za su yi magana akan Shi'a, babu abin da yake fitowa daga bakin su face baƙar ƙarya da jahilci da toshewar basira da maganganu na son zuciya da kuce da ƙarya akan Shi'anci. Sun sabawa ka'idan nan ta wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Sun kauce wannan ka'idan. Duk wata karantarwa ta addinin Musulunci game da ɗaukar labarai da yin adalci ga wani wanda ka saba ma, sun saba sam sam, ba ma su san wannan ba. Kai can al'ummar take kallon waɗannan mutane, take kallon kwatankwacin irin wannan mutumin a matsayin malami. Kai can al'ummar take kallon irin wannan mutumi maƙaryaci a matsayin murshidi da zai shiryar da ita. Da'ufa ɗalib wal matlub. Ta ina makaho zai iya yin jagora? Makaho cikakken maƙaryaci in yana yin ƙarya a cikin al'amuran duniya irin waɗannan, to ina ga al'amuran wato ainihin addini da yake ɗaukar kansa a matsayin malami ko kuma mai tunani? Kai can al'ummar ta ɗauke su a matsayin wato ainihin malamai jagorori. Tabbas wannan abin takaici ne, amma ma'abota hankali da tunani, ina so ko da ta wato ainihin Google ne su gwada yin bincike su tabbatar da gaskiya wannan mutumin yake faɗa ko ba gaskiya ba. Sannan a ƙarshe ina tura masa wato ainihin saƙo da kuma wato kule, ina mai ƙalubalantar ka a matsayinka na wanda kake kallon Shi'a a matsayin ɓatattu, kana kallon Shi'a a matsayin ɓatattu, to dan Allah ka taimaka ka zo ka cece ni. In dai ka fito ka tabbatar da wannan maganganun da kake faɗa gaskiya ne, ka tabbatar da Alhashid Sha'abi an kafa ta ne don ta kayar da gwamnatin Saddam, ka tabbatar da wannan magana da ka faɗa, kuma ka tabbatar da cewa Alhashid Sha'abi runduna ce duk 'yan Shi'a ne a ciki, to a shirye nake zan ƙara fitowa in yi bidiyo in ce na bar Shi'a da ka yau. Kawai ka taimaka ka fito ka tabbatar da waɗannan maganganu biyu da kai, cewa Alhashid Sha'abi dukkan su 'yan Shi'a ne, cewa Alhashid Sha'abi an kafa ta don a kayar da gwamnatin Saddam. In dai ka tabbatar da wannan, ni kuma na alƙawari zan fito in yi bidiyo in ce wato ainihin na bar Shi'a. In ma ba za ka yi wannan ba, dan Allah ka taimaka ka fito ka yi bayani. In dai ka yi bayani da gamsassun hujjoji, ni kuma za mu fito in yi mubahala da kai akan wannan magana da ka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.